الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل 24.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake mai kowa da komai, wanda ya halicci kowa ya samar da komai. Ubangijin da ya kirkiri halitta ba dan ya kwaikwaya a wajen wani ba, Ubangijin da ya samar da hasken annabi daga cikin haskensa, Ubangijin da ya cusa ƙaunar annabi da ganin girman annabi a cikin zukatan masu imani. Allah mun gode da wannan ni'ima da kai mana, da wannan baiwa da kai mana ta soyayyar Sayyidina Rasulullahi. Babu shakka wanda duk Allah ya masa arziki ya ji zuciyarsa tana ɗamfare da annabi, to babu shakka ya samu cikar imani. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shaida akan haka cewa imani ba zai cika ba har sai ka so ni fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da 'ya'yanka, fiye da dukiyarka, fiye da duk abin da ka mallaka. Har ma Sayyidina Umaru Allah ya kare da gare shi ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da mahaifina, fiye da mahaifiyata, fiye da 'ya'yana, sai rai da yake cikin zuciyata. Manzo sallama ce imani baya kaiwa matuƙa akai inda ake so sai an ji ana so na fiye da komai, in ji manzon Allah. Nan take sai na Umar ya ce, wallahi ina son ka fiye da ran da yake tare da ni. Manzon Allah ya ce, to yanzu ne ka samu cikar imani ya Umaru. To wanda duk Allah ya bashi wannan baiwa, yi masa wannan tagomashi da arzikin soyayyar annabi a cikin zuciyarsa, to babu makawa Allah ya game masa arziki a rayuwa. Domin Allah ne ya yi alkawari duk wanda yake ƙaunar annabi Allah yana jin nauyinsa ba zai kona shi ba. Tukwicin da Allah yake yi wa wanda yake son annabi shine Allah ba zai kona mutum ba. Allah ya yi baiwarsa, ya yi alheransa ga dukkanin masu kula da haƙƙoƙin annabi da soyayyar manzon Allah. Yasa wannan lokaci da Allah ya kawo mu lokaci ne na ibada babba, wato azumi, wanda ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. A wannan shekara da Allah subhanahu wataala ya kawo mu, shekara ta 2022, wadda ta yi daidai da 1443 daga hijiran manzon Allah. Babu shakka wannan shekara ce da take kunshe da ƙalubale da yawa a cikinsa, musamman yanayin da al'ummar musulmi suka wayi gari kai suka tsinci kansu a ciki, shine na kaucewarsu da barinsu ga tabarkin manzon Allah. Ke sanya duka masifu da yanayi marasa daɗi ake ganin ga sunan kullum daɗa narkewa ake a cikinsu. Ba wani abu janyo mana ba rashin dawwaman mu cikin halara ta manzon Allah. Wanda duk ya dawwama cikin lamarin manzon Allah, to Allah zai kama shi da wato baiwarsa, ya kubance shi da baiwa, sai dai ka ji ana fitintunu kurin. Amma ƙaunarka da annabi ta wadace kama da ka tsaya ka damu da wasu abubuwan na rayuwa. Yasa wanda duk Allah ya jarrabe shi da ƙaunar manzon Allah, to Allah ya yaye mashi musifinsa ne na rayuwa. Yasa Allah ya dora shi akan wannan gwadaba. In ko kaga kana da kaikayi a cikin zuciyarka game da mukami ko martaba ta annabi, to alama ce ta cewa Allah zai ta jarraba ka da bala'an da ba za ka iya maganta su ba har kamar duniya. Yasa babban sauƙi ne, babban arziki ne Allah ya bamu na ganin girman annabi, na soyayyar annabi a cikin zukatanmu. Saboda ka Allah mun gode maka da wannan baiwa da kai mana. Allah ka jarrabe mu, ka ƙara mana ganin girman manzon Allah. Wannan shekara shekara ce da ta bujiro da abubuwa wanda ya wajaba musulmi su tara hankali su ga yadda za su fita daga cikin waɗannan matsaloli, waɗanda in an auna daga bara zuwa bana irin musibar da aka tsinci kai a ciki, musamman na hauhawar kayayyakin masarufi da ƙarancin kuɗi a hannun mutane da ninkuwar wahala da mutane suke cikinta, to babu makawa wannan abun zai ta yawo a cikin zuciya. To maganin abun, makaryin abun shine mutum ya saurari ya annabi yake, ya rayuwar manzon Allah take, kaka annabi da sahabbansa suka zauna a cikin rayuwa. Shin yanzu wannan ɗan tashin hankalin da ake gani, Waɗannan 'yan sace-sacen, waɗannan 'yan kama-kama, waɗannan 'yan kashe-kashen da ake gani ya sa duk an firgice, ana nema ma a manta da Allah, ana nema a manta da zarafin annabi. To kai a matsayinka na masoyin manzon Allah, sai ka ji yaya rayuwar masoyinka annabi take. Jin ka yadda rayuwar annabi take zai ƙara maka karsashi akan tabbata bisa imani akan abin da kake kai. Ya sanya mu gode wa Allah da Allah ya azurta mu da irin wayannan makarantu na wato littafin Ashafa da akan karanta mana shi na tarihin rayuwar manzon Allah. Malamai suna cewa ba wai a faɗi tarihin annabi ba, a ba da labarin fitsarin jakin annabi ya waje ba duk mai imani ya tara hankali ya saurara ya ji. Ballan tana ce a rayuwar annabi za a faɗa maka, ɗabi'un annabi za a koyar da kai, halayen manzon Allah za a sanar da kai, ka ɗau wanda za ka iya, domin ba duka za mu iya kwaikwaitawa ba. Amma alal akalli zuciya za ta yi daɗi in ka ji abin da manzon Allah ya riska, irin yanayin da annabi ya samu kansa a ciki, to za ka samu wato sauƙi a cikin rayuwarka. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sanya maka sanin tarihin annabi, to sai ka samu sauƙi a cikin rayuwarka, kunci ba zai dame ka a cikin rayuwarka da yawa ba. To da haka mu tara hankali mu ji irin halaye da ɗabi'o'i da yanayika da Allah ya sa masoyin mu a cike da sauran annabawa. Musamman ma gashi fasalin namu na bana zai fara ne akan sifatul anbiya, wato sifofi, kamanceceniya, ɗabi'o'i, halaye irin na annabawa. To sai kuma ka kabalta ka ga irin halayen mu da muka wayi gari muka tsinci kanmu a cikin su, wanne ne za mu kwaikwaita? Wayannan annabawa sun yi zamanin su sun kare, to saura kuma mu yanzu ga abin ya zo kanmu, mu ma za mu shige mu zamo habaru kana, za mu zamo past tense, za mu zamo labari ake yi kawai, mun zamo baya yanzu kuma labarin mu za a jira yadda muke jin labarin wasu, to ma haka za a ji labarin mu. To dama yi ƙoƙari ka zama to hadisin hasanin ba'dak, ka zamo labari mai daɗi da in an faɗa za a yi jinjina a ce kai suwa na an yi ƙoƙari, an yi kaza, an yi kaza. Yi ƙoƙari ka zamo haka, domin duk ɗan adam da ka gan shi labari ne shi. Duk yadda kake yin rayuwa, kaka zaci kai kadai kake rayuwa, mutanen unguwa kuwa ba su damu da kai ba, jama'a gidan kuwa ba a damu da kai ba, inda kake ba a damu da kai ba, wallahi labari ne kai gabaki ɗayan ka rayuwarka. Fa kun hadisan hasanun ba'dak, yi ƙoƙari ka zamo labari mai daɗi wanda in ka shuɗe za a bayar. To da ka yi ƙoƙari ka lazumtu da koyarwa da tarbiyya da halayya irin ta sayyidina Rasulullahi, wayannan annabawa da irin abubuwan da Allah ya yi musu na ɗabi'ar da za mu iya kwaikwaya da kuma ɗabi'ar da Allah ya fifice su a cewa za mu kwaikwaye ta ba, sai dai mu yi jinjina a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana kan manzon Allah, Allah ya jarrabu zukatanmu da ganin girman annabi, Allah ya cika mu da soyayya da shauki na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shekara Allah ka zama shekara ta alkhairi da buri, Allah ka zama shekara ta albarka a tare da mu. Allah ka ɗauke dukkan fitintunu da musibun da suke damun al'umman manzon Allah a cikin wannan gari, musamman wannan littafi da ake karantawa, ana karanta shi dama don bukatu. Muna yara in cuta ce wa mutum yawa, aka yi maganin, aka yi maganin, aka rasa, sai a ce a karanta littafin Ashafa. Ana sauke Ashafa ba shi kwana 7. In musiba ta taso a ƙasa aka rasa yadda za a yi da ita, kwalara ce, musu wata annoba ce, aka rasa yadda za a yi, shi ke nan malamai ce a raba Ashafa. Yadda Qur'ani yake juzu'i 60, haka ita ma take juzu'i 60, sai a ce a raba. In aka raba wannan, aka raba, to bar wannan duk bala'in da ya tinkaro ba shi kwana 7. Wannan mujarrabin fa mun gani muna yara haka ake yi a garinmu, haka ake yi, haka muka taso muka san ana yi. Duk wani bala'i in ya taso don aka karanta Ashafa sai Allah ya ɗauki. To muna roƙon Allah albarkacin shama'il da sira ta manzon Allah da ainihin ɗabi'o'in da annabi ya siffanta da su a cikin wannan littafi da albarkarsa, Allah ya yi mana bala'an da muke cikin su. Allah ya ɗauke wannan ƙasa ta mu musibin da muke gani, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ɗauke dukka tashe-tashen hankula da sace-sace da ake yi albarkacin abubuwan da yake cikin wannan littafi na sifofin manzon Allah. Allah ya ɗauke mana bala'ai da dukkan tashe-tashen hankulan da muke gani. Allah ya ɗora shugabanninmu akan Daidai, ya ba su imani da tausayi a cikin zukatansu, ya ƙara musu ganin tausayinmu da jin kanmu a cikin lamarinsu. Allah ya dora su akan daidai, Allah ya dora su akan abin da zai zama mana alkhairi, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryi matasanmu, ya dora matasa akan tabarkin manzon Allah. Muna takaici halin da muke ganin matasanmu a ciki a yau na rashin kulawa da ilimi, na rashin kulawa da sana'o'i, na rashin sanin mutuntakar kansu da sanin mutuncin al'umma, da lalacewa da gurɓacewar tarbiyya da muke gani. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo da matasan mu kan tabarki madaidaici, ya dora su akan wannan tabarki na sayyidina Rasulullahi. Allah ya amfane mu, ya albarkace mu da abin da za mu ji na wayannan halaye da dabi'o'i na sayyidina Rasulullahi. Allah ya amfanar da mu, ya ƙara mana san manzon Allah. Shi mai littafin, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa wato ainihin girma da daraja a fadar manzon Allah. An ga Alƙali Iyad tare da annabi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wasu daga cikin mu ma sun gan shi tare da manzon Allah. Allah ya nunnuna wa ƴan uwa da dama sun ga Alƙali Iyad tare da manzon Allah. Wani lokaci wani bawan Allah har ru'uya yayi da manzon Allah. Sahabban manzon Allah an cika ana tare da manzon Allah, sai manzon Allah sallama yake cewa yau zai yi bako, bako zai zo. Ana ta dako can, sai manzon Allah ce ga bakonsa nan ya taho, Alƙali Iyad mai Ashafa. Ya isa daraja, mafarki aka kuma gashi manzo Allah sallama da ya taso, annabi ya buɗa masa, Alƙali Iyad ya zauna. Wannan ya isa daraja, ya isa girma da Allah ya ba wannan bawan Allah Alƙali Iyad a janabin annabi, da kariya ga janabin annabi. To ba samu wanda yayi kamar Alƙali Iyad ba. Kafin Alƙali Iyad ba a yi ba, bayan Alƙali Iyad ba a samu wanda ya ba da kulawa a janabin annabi da alƙalami a rubuce irin Alƙali Iyad ba. Duk wani wanda zai faɗi wani zarafi da aka yi a janabin annabi na kariya ga annabi, sai ya koma wa Alƙali Iyad, sai ya koma wa Alƙali Iyad. Saboda littafi ne mai albarka, kuma ya samu karɓuwa, domin zai ayyana maka karɓuwar wannan littafi. Yau kusan sama da shekara 900 littafin nan yana wanzu a doron ƙasa. Sama da shekara 900 littafin yana wanzai a doron ƙasa ana karanta shi. Allah mun gode maka. Saboda haka wannan yana nuna mai karɓuwarsa. Littattafai nawa aka yi duk sun ɓata, an daina jin su, amma yau ga nasa har yanzu ana karanta. Da an sauke sai a ce a dawo. Ran da aka dai aka sauke a nan makarantar, wata makarantar kuma ƙara buɗewa za a yi. Allah ya sa mana albarka. Allah ya albarkace mu da abin da za mu ji a ciki. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa mun shigo cikin wannan ainihin fara karatu wannan shekara cikin nasara. Alheran da ke ciki Allah ya haɗa mu da su, a haɗarurrukan da ke cikin wannan azumi Allah ya kare mu da su. Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To ba mu zauna da wuri ba, sai mu haƙura ko sai mu haƙura da wannan muƙaddimar, kada ta cinye mana lokacin. Na.
الفصل 24.
Fasali na 24.
صفات الأنبياء.
Zai yi magana a cikin siffofin annabawa da manzannin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Ka sani ya kai ɗan uwana Ahmadu Garnadi, ko ya kai ɗan uwa masoyin manzon Allah. To duk masoyin annabi da shi alƙali yake. Waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai, Allah ya datar da mu cikin san annabi.
أن صفات جميع الأنبياء والرسل صلوات الله عليهم.
Hakika sifofin nan na gabaki ɗayan annabawa da manzannin Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su.
من كمال الخلق.
Daga ainihin cikar halitta, kar mu manta an yi bayani ne akan cikar halittar manzon Allah. Akan sa aka yi bayani. To yanzu a yi bayani akan sifofin annabawa, sifofin annabawa su kuma.
وحسن الصورة.
Da ainihin kyakkyawar surar nan ta annabawa, irin kamar da Allah ya halicci annabawa a cikinta.
وشرف النسب.
Za a yi bayani a cikin ɗaukakan nasabar annabawa. Ba wani annabi da Allah ya aiko sai ya zamo ɗan dangi. Ba a annabi wanda yake ba ɗan dangi ba a ce ina iyayensa suke, wane ne babansa, wane babansa, daga nan a ji shiru, babu annabi.
In dai annabi ne, to dan dangi ne cikin dangi, kuma a dangin nasa sai sun fi kowa. Sai an tace sannan ake fidda annabi a zamaninsa. To za ka ji ɗaukakan nasabar annabawan.
وحسن الخلق.
Za ka ji irin ɗabi'o'i kyawawa da Allah ya zaɓi annabawa da su.
وجميع المحاسن.
Da kyawawan ɗabi'o'i da dukkanin wani abu kyakkyawa da Allah ya tara ya ba wa annabawansa su.
هي هذه الصفة.
Wayannan su ne sifofin nan na annabawa: cikar kamala, cikar kyawu a kyau. Annabi, duk wani annabi za ka same shi kyakkyawa ne. Ga cikar nasaba da ɗaukakar ta Allah ya bayar, ga kyakkyawar ɗabi'a da hali Allah ya ba su, sannan ga kyawun iya zamantakewa da al'umma Allah yake banci annabawa ya ba su.
لأنها صفات الكمال.
Domin waɗannan su ne sifofin nan na cika, wal kamalu, da ainihin cika, wa tamamul bashari, da cika ta ɗan adam. A samu mutum kyakkyawa a halitta, a samu mutum mai iya mai cikawa da alkawari, a samu mutum mai kyauta, a samu mutum mai alheri, a samu mutum mai haƙuri, a samu mutum mai juriya, a samu mutum mai kawaici, duk ɗabi'o'i na gari in suka taru a cikin mutum kuwa ka ce kyakkyawa ne a zafi, to sai ka ji ka ƙara son ta ko ina an cika. To annabawa sai da Allah ya cika su, babu gefe a cikin al'amarin su.
والفضل الجميع لهم.
Wal fadlu, da falala, aljami'u gabaki ɗaya, lahum, ta tabbata ga annabawa.
صلوات الله عليهم.
Tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su.
إذ رتبتهم أشرف الرتب.
Domin duk darajar da Allah ya bawa annabawa ita ce kololuwar darajar da Allah yake bawa mahaluki. Ba wani mai daraja da ya kai darajar annabi, babu. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Idan aka ce annabi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi annabta cewa shi zaɓaɓɓe ne na Allah, annabi ne shi a cikin mutane, ma'ana ya bambanta da sauran jama'a. Allah ya turo masa mala'ika zuwa gare shi, ya sanar masa shi annabi ne, amma ba a yadda ko matarsa ta sani ba. Ya gaya wa matarsa Allah ya ce a yi kaza, to ba a yadda ba. Shi ne kurun annabin. Ai an fahimta, annabi kenan. Manzo shi kuma sai ya zamo annabi, an ba shi annabta cewa shi annabi ne, jakadan Allah ne, sannan kuma sai a ce to an yadda ya isar da saƙon ga sauran halitta, shine manzo. Shi sai kaga an samu a zamani ɗaya sai a samu annabi a kuma samu manzo. Wani lokacin sai ya haɗa kawai annabawan, dukkaninsu annabawa ne, amma babu manzo a cikinsu. Wani kuma lokacin sai ya haɗa annabawa tili, amma sai ya fidda manzo ɗaya a cikinsu, kamar 'ya'yan annabi Yaqubu, dukkaninsu tun daga kan Yahuda zuwa kan Bunyaminu duk annabawa ne, amma fa ba manzanni ba ne. Ɗaya ne a cikinsu manzo, shine annabi Yusuf. Amma dukkaninsu ne annabawa ne na Allah, domin shi a yadda sunnar Allah take, duk annabi in ya tashi zai haifa, to annabi zai haifa, amma ba zai zama manzo wasu wanda Allah ya zaɓa a cikinsu. Kisa manzo wanda Allah ya aiko shi zuwa waɗansu al'ummatai daban, ta yi an aike shi ga al'umma kaɗai nau'in irin jinsin yaransa, shi ke nan iya wanda zai aikowa. Duk wanda yake ba jinsin yaransa ba, to shi ba annabinsa ba ne. Kuma saƙon annabin, saƙon azabar da zai isar ga shi, to ba zai je masa ba. In ya je, ba lallai ya ɗauka ya aiki da shi ba. Amma wanda aka cika masa duka shine masoyin manzon Allah. Shi annabi ne ba ga Larabawa ba, sayyidul ajami wal arabi, sayyidul insi wal jinni, hatta al mala'ika. Shi annabi ne ga komi, duk abin da ba Allah ba, to shi annabi ne a wajensa. Allah kaɗai za ka cire shi ne annabi, ba annabi ba manzo zuwa gare shi ba. Amma duk abin da ba Allah ba, annabi annabi ne, manzo ne gare shi. Shi manzo ne ga mala'iku, manzo ne ga annabawan Allah, Manzo ne ga duk mursalan da Allah ya aiko, manzo ne ga Larabawa, manzo ne ga waɗanda ba Larabawa ba, manzo ne ga dabbobi, manzo ne ga tsuntsaye, manzo ne a sama, manzo a ƙasa, manzo a gabas, a yau ko ina shi manzo ne. To shine sai ya cika wannan komai, amma duk annabi manzo ana aiko shi ne iya jama'arsa, banda Rasulullahi. Kuma arsalnaka illa kafatan linnasi, tace bashiran wa nazira, ita ce manzancin. Wannan shine bambancin annabi da manzo. A sama annabi amma ba manzo ba, kamar Annabi Musa da sayyidina mai Halluru. Wasu kace Annabi Musa da annabi Harunu, wanda shi annabi Harunu annabi ne kai tsaye ba saɓani, amma ba manzo ba ne. Amma Annabi Musa annabi ne kuma manzo ne ga banu Isra'ila. An aika shi wajen Fir'auna da jama'arsa, amma Harunu ba annabi ba ne, ba manzo ba ne ba. Annabi ne amma ba manzo ba ne ba, domin shi yana taimaka masa ne, ushdid bihi azri wa ashriku bi amri. Shikenan an haɗa shi da shi ne, an masa attachin a matsayin sa na annabi ya taimake shi, amma manzon shine Annabi Musa. An fahimci bambancin? To da manzannin da annabawan dukkaninsu sai da Allah ya cika su a kyawunsu, a sufar halittarsu, a nasabarsu, a dangantakarsu, a mu'amalarsu. Ba wani annabi da za a ɗauka wanda cikarsa wata kai ba kuma Allah ya bashi annabta, babu. Sai wanda ya cika a kamala sai Allah ya bashi annabta.
ودرجاتهم أرفع الدرجات.
Shi ya sanya ɗaukakan nan ta manzannin Allah ita ce mafi ɗaukakan darajoji. Duk wata daraja ba ta kai darajar da Allah ya ba wa annabawa ba. Yasa babu wani wali wanda zai kai muƙamin annabi, babu shi. Muƙamin kutubaniya da waliyai suke magana shine ƙarshen ƙololuwar tikewar wilaya. Daga babin kutubaniya to inda za a ɗora ƙafa ita ce babin annabta. To ita kuma annabta an rufe, babu tun daga zuwan annabi, sai aka ba da babin wilaya. To a wilaya ƙarshen muƙamin wilaya shine muƙamin kudubaniya, shine muƙamin da Maulana Shehu Ahmad Tijani yake kai. Wannan muƙamin na kudubaniya, wirasa nabawiyya, shi ba annabi ba ne ba, amma duk madadin da zai karɓa yana karɓarsa ne kai tsaye daga halaran manzon Allah. Shi kuma duk wani wali da za Allah ya yi a ƙasansa yake, to ko shi zai ɗauki wannan sirrin ya raba shi ga duk waliyan Allah. Shine muƙamin kudubaniya. Daga muƙamin kudubaniya sai muƙamin annabta. To an rufe annabta sai kudubaniya. An yi gausu, akwai agwasu, akwai autadu, akwai nujaba'u, akwai nuqaba'u, akwai afaradu, akwai rijalul gaibi. Ga su nan da yawa, makami ne na waliyai. Akwai mukamin da Allah ya yi su kamar autadu, su adadin su mutum kamar bakwai misali. Duk duniya ba za a taɓa yin mutum takwas a cikin su ba har Allah ya naɗe duniya. Haka mukamin yake, mutum na mutum bakwai ne. Ɗaya na mutuwa, ana cire ransa, Allah zai naɗa wani sai a maye gurbinsa da shi. A cikin wanda za a naɗa yau bai ma san shi ne gobe ba. Ana cire wani kawai Allah zai tsarga cewa wane ne wane, shikenan yana fita wani ya hau wannan kujera. Ran da ya hau ranar za a sanar da shi shine fardi ne, yana cikin afaradu mutum bakwai da Allah yake zaba a duniya. Matar ba ta sani ba, ba wacce aka yi faɗa, matar sa ba ta sani ba. Yana tare da ita, yana komai, yana shiga, yana fita, yana zuwa duk inda zai je, amma matarsa karewar kusanci ba zan cewa shi yana cikin wancan afaradin ba. Ina misali yadda za ka iya fahimtar abin shine a ce mutum yana zaune irin dannau ɗin nan da ake cewa na dare ko, sai ya danne mutum. Idan ya danne mutum sai mutum ya ta ihu, ana ji? Duk yadda zai ihun dan aji, ana ji? Ba za a taɓa ji ba, sai ya gama ya sauka ya tafi. Kawai sai ka ji mutum yana ina ta ihu kuna ji, ba wanda zai ji ka. To ko da shi yana da zil na nufin ya bayyana shi waye, Allah ba zai taɓa shi dama ya faɗa ba. Kuma a cikin su ɗin sun san kansu, su sun san kansu, ko suna da lokacin da suke haɗuwa suke munajati a tsakaninsu. Akwai luqaba'u wanda su ma Allah ya tanade su, mukamin su daban ne. To haka, to kudubi Shi guda ɗaya Allah yake, shi ne kukurba. Duk abin da madadin da zai to daga halaran manzan Allah, fa ma fada min zatin nabiyyi Muhammadin talakkatu zatul khatmi duna wasilati. Duk abin da ya taho daga cikin halaran Muhammadiyya, to babu abin da zai iya karbarsa sai wannan janareton da Allah ya tanaje shi, shine kudubi. Kawai sai shiga cikin sa sai ya karɓa. Shi ko in ya karɓa sai ya canja wannan madadin, ya narka shi gwargwadon yadda zai iya bayarwa, kowa da matsayinsa. Shikenan sai ya fitar da shi kuma kawai wannan an bashi wutarsa karan half karance, wannan low karance, wannan full karance, kowa da matsayinsa haka zai raba. Haka Allah ya yi su. To kudubi shi Allah ya ba wannan daraja sai ya karɓe ta. To girman kudubi, duk da wannan girman nasa, aka tambayi Shehu Ahmad Tijjani, ya za ka faɗa matsayinku tsakaninku da sahabban annabi? Ba ana maganar annabin ba, ba maganar annabi ake ba. Ya za ka fassara matsayinku a matsayin kudubi wanda yake karɓa daga zatiya ta manzan Allah? Ya za ka ƙabalta muƙamin da muƙamin sahabin annabi? Shehu Tijjani ce babban magana. Ya ce babban magana. Ya ce ai ƙurar dokin sahabi da ya fita da annabi ya fi kudubi 1000 a gun Allah. Ƙurar dokin sahabi da ya tasa aka fita kilisa aka tafi tare da annabi, ya ce ta fi irin mu kudubi 1000 a gaban Allah. To ya ko za ka tsallake ka ce har ya kai mukamin annabi? In bai kai hancin takalmin sahabi ba, yaya zai kai mukamin annabta har ya kutsa ya fi annabi? Wal billahi. To shi yasa a ce wai wali ya ce shi matsayinsa ya kai matsayin annabi, ƙarya ne. Babu, ƙarya ne. In wali ne ya faɗa to ƙarya yake, ba shi ya faɗa ba. In shi ya faɗa to ƙarya yake, ba waliyin ba ne. Haba malam, kai ka isa ka girma ubanka? Ka girma ubanka? Ba zai yiwu ba. Wa za ka tsabalta mukamin da darajar da mukamin annabta? Ba za ta zuyu ba. Kisa wali yana nan a matsayinsa na wali, annabi kuma Allah ya kai su wata daraja wadda babu wanda ya isa ya san wannan mukamin da Allah ya ba su. Kurewan mukamin babu wanda ya isa ya sani. Amma falala ta yi Allah ya bawa wani wali falalar da bai ba wani annabin ba. Wannan babun falala ne, ba ko ta nuna me ya fi annabin ko ya kai annabin ba, amma falala ce kurin Allah ya bashi. Yanzu ko da falala ta mabiya, akwai annabin da zai ce wa Allah ranar alkiyama daga shi matarsa ma bata yi imani da shi ba. Shi kadai zai wuce gaban Allah, ya yi iya kiran, ya yi duk abin da zai yi a matsayinsa na annabi manzo, amma matarsa ma bata yi imani da shi ba. To amma yanzu akwai wanda daga cikin mabiya Allah ya bashi jama'a wanda zai iya mai kiran bayin Allah a rana ɗaya, zai iya kiran mutum 10,000 kuma su bi bayansa suna imani tare da shi. Ta dalilinsa duk sun shirya, ta dalilinsa duk sun samu falalar Allah, ta dalilinsa duk sun waraka, sun fahimci addini, sun fahimci ibada, kuma ya cewa Allah da su wannan duk product ɗinsa ne. Ai ba ya dan ya kai darajar waliyin ba ne, falala ce, amma ba ta nuna cewa wai ya kai darajar annabin ko ma ya fi annabin ba. A wannan wata falala ce kurin Allah yake bance shi ya ba shi ita. To shi yasa darajar annabawa dai, Shehu Tijjani ya gaya mana, ba a bar kabaltawa ba ce, eh, ba a bar kusatawa ba ce, ita ce mafi ɗaukakar duk wata daraja, duk wani matsayi, to matsayin annabta ya fi shi.
ولكن فضل الله بعضهم على بعض.
Amma alƙali ya ce duk da falalar da Allah ya ba annabawan nan da darajar da Allah ya ba su, to fa a cikin su ma wani ya fi wani. Eh, a annabawan Allah ya ɗaga darajar wani sama da darajar wani annabin.
قال الله تعالى:
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wani a cikin Alƙur'ani.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Yace tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka Allah ya bayyana. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wancananka manzannina to na fifita wasu akan wasu. Ma'ana wasu manzannin sun fi wasu muƙamin daraja a wajena. Wasu manzannin sun fi wasu muƙamin daraja a wajena, in ji Allah.
Masana hakika suka ce to tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd din da ake faɗa, ai gabaki ɗaya aka ɗauko magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita manzan Allah akan dukkan manzannin Allah. Eh, ba'dhum ala ba'dhin din ana nufin manzan Allah. Allah ya daga annabi, darajarsa ta fita dukkan darajar annabawa. Da ka haɗe annabawa gaba ɗayansu duka ka haɗa martabarsu, martaba annabi ta fita su. Da za ka ware su ɗai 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 ɗaiwa duka ka haɗe su da darajarsu da mukaminsu da girmansu da sirrinsu da darajar da Allah ya ba su da mu'jizozinsu, duk in ka tare su abu ɗaya, annabi ya fi su daraja a gun Allah. Shine tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
وقال الله تعالى.
Wannan shine tafsirin da al-Imam Suyuti yayi da wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri irin su Imam Tabari da manya-manyan malaman tafsiri, haka suka fassara annabi ake nufi. Allah ya daga annabi sama da duk sauran annabawa. Ko da a filin alkiyama wannan bayyana dagawar darajar za ta bayyana. Duk yadda za su je wa Allah, Allah ba zai saurare su ba. Sai ya zo tasa ce dansa aka yi ta kurum, sai a nuna ɗaukakar tasa, su ma sai su gurfana ƙasansa suna neman albarkarsa. Haka zai je gaban zati, zati ya ce taso salto da washfatu shafa. An ɗaga shi, kai ake kira dama ya Rasulullahi, kai ake so kai magana. To yayi, Allah ya ce na yi afuwa, je ka a yadda za a yi. Me kake so? Da annabi zai ce a rufe wuta ranar, wallahi ba mai shigarta. A ce Allah a yi hisabi, sai ce to a je a tsaya yadda za a yi hisabin, a shirya yadda za a zo a yi hisabi. Shike to ina so a yi siradi, Allah ce a shirya a zo a yi siradin. Ina so a zo a auna kayan wato ainihin laifi da aiki, Allah ce a je a auna. Duk sai annabi ya yi. Daga wannan lokacin an annabi ce Allah a bari, Allah ya bari. Shi kadai zai iya hutar da Allah a wannan rana. Allah ya fushi, baya iya sauraron halitta, baya iya kallon kowa sai Muhammadu zati wasu sifati. Saboda mai tilkar rusul faddalna ba'dahum mai ala ba'd, shine aka daga shi sama da su. Su din ma in sun zo neman sa suke. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi bi akrim bihi aina. Duk in suka zo faffaffafa ana ta nema, wai ina yake ne, ina rasulullahi? Ya to ai ko ya gaya mana inda abin yake, sai a zuwa same mu muna tare da shi. To shikenan darajar sai ta fito. Allah ke ka abin da za su ma sun samu wannan alfarmar ta annabi. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, har su ma annabi ya ce su a ranar. Wala qad ikhtarnahu ala ilmin.
وقال الله تعالى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Wala qad ikhtarnahu ala ilmin ala alalamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce hakika ba mun zaɓi wasu manzannin, mun fifita su da ilimi akan sauran halitta gaba ɗaya. Yi wa min judihi dunya wa darrataha wa min ulumika bi ilmul lawhi wal qalami. Duk abin da zai yi dan adam ya sani sai da Allah ya sanar da manzon Allah. In dai ilimi ne da dan adam zai iya sanin sa ko ya fahimce shi, annabi ba duniya ba sai da Allah ya sanar da shi. Tsuntsun ya tashi sama ya buga fuka fiki, sai annabi ya ce kaza yake nufi. Tsuntsu ana tafiya da manzo Allah sallama cikin ayari, manzo Allah ya ga tsuntsu ya yi pop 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 pop, sai manzo Allah ya ce a tsaya, duka aka tsaya. Manzo Allah ya ce ayyukum faja'a hadhihi bi waladiha. Allah ya ce waye ɗauke wannan yatta? Ka kura kara take kawo min, gashi na yi kwai na kyankyashe sabuwar haihuwa, wani ya zo ya ɗebi ya Rasulullahi. Kana cewa bai san gaibu ba ko bai sani ko me, in dai ɗan adam zai sani ba abin da yake ɗan Allah ba ne ba. Allah ya sanar da manzon Allah shi. Akwai gaibin da ta kai Allah? To an sanar da manzon Allah ita. Ya gan shi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Rabbul Izzati ya dora fawaza a yadahu ala sadari. Manzon Allah ce har yanzu ina jin sanyin dafawar Allah a kirjina. Haka manzon Allah ya ce har yanzu ina jin sanyin dafawar zati a kirjina, ina jin sanyin ta. Sai akwai za ta sanar shi ilmul awwalina wal akhirina. Duk abin da zai yi a sani farko da tsakiya da ƙarshe sai da ya sani. Duk Abin da zai wakana a halitta sai da manzo Allah ya bayanin sa, ba wani abu sabo a gun annabi. Huwal kullu minhul kullu. Duk abin da zai yi a san shi sai da Allah ya sanar da masoyin manzo Allah. Musulat li ummati, ya ce bainal ma'i wa dini, hatta al'umma sai da aka sanar da shi a cikin ruwa da tabo, sai da ga kowa. Yanzu kai ɗin nan annabi ya san ka, ya san sunanka, ya san sunan babanka, ya san sunan kakanka, ya san babanka, ya san sunan babar babanka, ya san sunan kakar kakarka. Kai ba kai ba, dan da zaka haifa gobe annabi ya san shi, ya san sunansa. Ƙarshen ilimi kenan. Abin da bai zo ba, in dai zai yiwu ya zo din, to an sanar da annabi kuma ya san shi. Yace musu duk al'umma ta na san su, na san fuskar su. Saboda Allah ce na fifita wasu ta fuskar ilimi a cikin halitta gaba ɗaya, to shine manzon Allah. An ɗauki dukkan ilimin an bawa manzon Allah. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya kara mana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
وقد قال صلى الله عليه وسلم:
Hakika annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa:
إن أول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر.
Ai akwai waɗansu jama'a, in ji annabi, a cikin jama'a ta za su zo su shiga aljanna a danka farko. Manzo Allah ce za a gan su siffar su kamar ta wata ranar 14. Ka san hasken wata ranar 14 haske yake yi ya cika gari, amma ba za ka ji zafi a tare da shi ba, ko ba zai cutar da kai ba. Haka za ka gan shi ko ina ya ratsa ana ganin sa. Eh, to haka za a zaɓo waɗannan mutane a cikin al'umma za su shiga aljanna, ni na san su, na gane su. A ƙarshen hadisin ya ce, sannan annabi ya faɗa a ƙarshen wannan hadisi:
قال آخر الحديث: على خلق رجل واحد.
Kuma waɗannan mutanen ba za su shiga aljanna ne bisa sura irin ta mutum ɗaya, sufa irin ta mutum ɗaya za su shiga aljanna. Wace ce?
على صورة أبيهم آدم عليه
Irin sufan nan ta annabi Adamu, amincin Allah ya tabbata gare shi.
طوله 60 ذراعا في السماء.
In baka san annabi Adamu ba, tsawon da yayi a sama kamu 60 ne. Shi ne tsawon annabi Adamu, aka kwado ya nuna kenan. Tsawon annabi Adamu, annabi ya ce a irin wannan sufar za su shiga aljanna. Faɗin sama na ƙirjin sai aka ce 20 zira'a, wata ruwa aka ce 30 zira'a. Faɗin kirjinsa kurum kamu 30 ne, tsawonsa a tsaye kamu 60 ne. A haka za a zo gaba ɗaya a shiga aljanna da irin wannan sifar. Kai ya kake ɗauka aljanna ne? In kai ko ɗan gida ce, ɗan abu kankani haka? A'a, gwargwadon matsayinka gwargwadon aljannar kamala. Yanzu da kake cikin mahaifiyarka, ba ka da wani gida da ya kai wannan gurin girma da daraja inda kake rayuwa a cikinsa. Ko ba haka yake ba? Kana cikin mahaifiyarka, mutum bai yana yawo, yana kaiwa, yana komowa, yana ci, yana sha, duk wata rayuwa ba shi da wata takura, sai ran da yake zai fito duniya. Yana fito yanzu yanda yake cikin mahaifiyarsa, in aka ce da shi zai yiwu a baka abu, wato gurin da za ka rayu kamar girman ɗakinka inda kake kwana yanzu, inda ka raina dan ɗakin naka da kake kwana, wataƙila ka raina shi ma ko? To da kana cikin mahaifiyarka ce za a baka ɗaki kamar wannan, gani za ka ya za ka yi da shi ma? Kai da kake rayuwa ɗan ƙwanso kamar mage, haka ba kake a cikin cikin ko? Kuma kake jin daɗin rayuwar, har mala'ika ya zo, har kuka yi hira da mala'ika, har ya rubuta ma, har ka karɓa, har kai signing, har ka karɓa amanar, duk a wannan gurin kana rayuwa lafiyayya ba damuwa a cikinta. Sai ce za a baka, in ka zo za a baka ɗaki kamar girman ɗakin ka rayu a ciki. Kani za ka yi, ai yayi maka me? Yayi maka yawa. Amma ana kawo ka duniya kuma sai ga wannan yayi maka kaɗan, gidan yayi kaɗan, kana da extension, kana ta faɗawa gwargwadon dai me darajarka da matsayinka da abin da Allah ya baka. To rayuwar duniya kenan. A iya inda kake nan ka mallaka, duk inda ba gidanka ba to ba naka ba ne. A cikin gidan naka ma iya ɗakinka nan ne mulkinka, amma duk ragowar da ba nan ba wallahi ba naka ba ne, jikinka baya gurin. Amma kuma haka ke rayuwa, shi kansa gidanka yayi maka me? Yayi maka yawa, amma ga sha kake rayuwa a ciki. To ya kake tunanin kuma aljannar da Allah ya tanade ta, uiddat lil muttaqina, an tanade ta kullun. Annabi ce aljanna ƙara buɗewa take, kullun ƙara faɗaɗa aljanna Allah yake yi. Manzo Allah ce ita kuma wuta kullun ƙara toshewa, dunkule ta Allah yake, yana ƙara matse ta.
Idan an sanya su a ciki, za a dankwafe su a cikinta, za a matse su a cikinta, sai mutum ya rasa inda zai sa kansa a cikin wuta. Amma ita aljanna kullum buɗe ta ake, kullum buɗe ta ake. To za a shiga aljanna a surar Annabi Adamu, tsawo wato kafa 60, faɗi kafa 30, haka za a shiga aljanna. Saboda ka san girman aljanna dai kuwa ba wannan rayuwar ba ce. Kana mutuwa to ka bar wannan rayuwar ta duniya, yanzu ka tafi barzahu, to kuma wata rayuwar ce za a kuma yi. Ana nan ko ka gama da diddigewa, sai a raya zuciyar taka kuma sai a tafi filin mahashar. Daga filin mahashar kuma sai a ce to ga aljanna nan. To kuma an shiga aljanna, ƙarshen zance ke. Eh, ranar sai maulidin annabi ko eh za mu dai muna ta Maulidin Manzon Allah. Allah ya kara mana san annabi. Za mu yi haƙuri, ƙarfe 10 za a daga tashi, dan dai ba a samu zaman da wuri ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara mana san annabi. Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzo Allah. Allah ya cika zuciyarmu da shauki da begen manzo Allah. Allah mun gode da wannan ni'ima da baiwa da kai mana ta ƙauna da soyayyar manzon Allah. Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Allah ya tashi mu cikin masoya annabi. Allah ya bar mu cikin masu ganin girman annabi. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Yaran mu Allah ya riko da hannayensu. Harkokin mu Allah ya taimaka mana. Yan kwamitin wannan zama Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara godi. Allah ya ƙara jan gora. Yan uwa ɗalibai da ake ta halarta, to Allah ya sa mu yi amfani da abin da muke ji. Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Duk mai wata damuwa Allah ya yaye mana. Duk mai wani kunci da yake kansa Allah ya warware mana. Dukkan abin da muke nema na rayuwa Allah ya sa hale mana shi. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا
أغلق وعلى خاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.